Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda muka sani, a shekara ta zagayo kuma a wannan wata shine watan da ake program na yau shuhada, wanda ake tunawa da shahidanmu, gwarazanmu. Zan ce tabarakallah, yan uwa ana ƙoƙari ana biyan haƙƙin shuhada. To amma akwai wani abu wanda ake kira haƙƙin yau shuhada. Shi wannan haƙƙin yau shuhada, kamar yadda muka sani a shekarun baya, akan duk wanda zai shiga program ɗin zai ɗan yanki wani ticket a lokacin akwai kamar ₦50 ne har ya koma ₦100. To wannan karan ma muna son kamar yadda aka saba ɗin nan, yanzu dai mun ci al'aƙalla duk wanda zai shiga wurin ya ba da ₦200, shi wanda yake shine haƙƙin yau shuhada. Sai kuma a roƙon da muke wa 'yan uwa waɗanda ba za su samu damar zuwa ba, da yake ai ba kowa ke samun damar zuwa program ɗin ba, akwai waɗanda ba sa samun damar zuwa. To idan mutum zai iya sacrificing ya sa mana, ya sadaukar ya sa mana da mace ko kuɗin mota ko rabin kuɗin mota, kai ko ma dai abin da mutum zai iya bada, an gane ai, ko kuma ma dai ko kana can ba za ka je ba, kana iya bada naka haƙƙin yawon shahada. Saboda wannan karon, wannan yawon shahada ya na musamman ne, zaman shi na musamman, kowa ya haɗe mana da second term, wanda a daidai wannan gabar mukan biya school fees na yara. To ya zo yanzu za mu biya school fees kuma a lokaci ɗaya ga yawon shahada. Saboda haka akwai buƙatuwar samun abubuwa. So kuma mun san cewa abin da yake hannunmu ba zai isa mu wa'annan abubuwan lokaci ɗaya ba. So shine muke kiran 'yan uwa su yi ƙoƙari su sa wani abu tasu gudunmawa, tallafa ma yawon shahada kamar yadda na faɗa daga farko. Sannan kuma kamar yadda muka sani, 'yan uwa a garuruwa za su rinka tunatar da 'yan uwa, ko ina nufin wakilan ma'assasa na wasu garuruwa za su rinka tunatar da 'yan uwa cewa ko da mutum ba zai je ba, to ya kamata a ce shi ma ya ba da wani abu a gudanar da program ɗin na biyu lafiya. So akwai na wani yanki wanda yana ƙarƙashin Katsina, wanda akwai 'yan uwa ahalin khair waɗanda suka yi ƙoƙari, yanzu sun yi mana alkawarin cewa motocin da za su kai yara daga garuruwansu zuwa Abuja, su za su ɗauki ɗawainiyarsu. To dama abin da muke so kenan, ba wai idan mutum yana da shi, su ahalin khair ɗin muna son a ce idan za su iya ɗaukar nauyin mota, misali daga garin da za a ɗauko iyalan shahidai zuwa Abuja su dawo da su, to wannan ba ƙaramin tallafa mana suke ba. Saboda kamar yadda muka sani, wannan lokacin ana cikin wani yanayin rayuwa wanda sufuri, wato hanyar su mota zuwa da dawowa, yanzu su ne suke cin kuɗaɗe da yawa fiye da yadda ake tsammani. Idan aka kasa kuɗin, su suke cinye 50% na kuɗaɗen da ake buƙata. So muna roƙon 'yan uwa a ɗaiɗaikunsu da kuma idan za su iya haɗuwa a group su tallafa da insha Allah. To muna da gayyatar 'yan uwa zuwa bikin tunawa da shahidanmu, gwarazanmu, wanda ake yi a daidai ranar shahadar Imam Musa Kazim, wato 25 ga watan Rajab. Muna gayyatar 'yan uwa, wanda kuma ba zai samu zuwa ba, to zai iya tallafa mana ta hanyoyi account numbers ɗin da muke da su da kuma hanyar wannan mashin ɗin nan da ake zagayawa da shi, wanda insha Allahu muna dai expecting ko kuma muna sa ran cewa 'yan uwa za su yi abin da ya kamata, za a tallafa a yi wannan program lafiya, a ɗauki 'ya'yan shahidai a kai su, a kuma dawo da su gidajensu lafiya ƙalau. Muna ƙara kira ga 'yan uwa ahalin khair, dama mun san su a shirye suke, duk lokacin da aka ce ga wani al'amari na alheri, to a shirye suke za su taimaka. To.
Muna roƙon su su taimaka wannan karan ma insha Allah. Allah ya ba mu shahada, ya karɓi shahadar shahidanmu, ya sa kuma shahada ita ce ƙarshen rayuwarmu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.